Allah Malam Triumph, ya dace jama'a su gane kar son zuciya ya sa ka kauda gaskiya kirikiri. Wallahi mu abin da muke magana akai kuma muke faɗa akai, duk magana da za ka yi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito ta ladabi, ta biyayya, ta sanin abin da ka san abin da kake yi, amma ba ka fito kawai don kana ganin taron mutane a gabanka kawai ka faɗa abin da duk ya fito akan bakinka akan manzo Allah. Wannan shi mu muke faɗi.
Kuma waɗanda ka dibin kawai cewa wai kai maƙiyan annabi ake. Jama'a in kace min maƙiyan annabi musuluntar da ni kai ko kafirtar da ni kai? Sun ce mu kafirta mutane. Kuma ku diba duk cikin comment ɗin da suka yi mana cikin rubutu, Allah ya tsine maka, wani baya haɗa da uwa da uba duk ya tsine musu albarka. Haka suke muna fa. Maƙiya annabi Muhammadu. Har da yan fim na gani, wani ɗan fim, akwai wani ɗan fim na nan. Eh? Bosho. Kai Bosho wallahi ko kai an ka ba alƙalami da biro an ka ce ka rubuta shakku kana sa kanka ciki. Eh? Tsakanin ku da Allah ƙarya ne kai. Ko fim in za a sashi ba a sashi fim na kowane sai na 'yan iska. Ba a sashi fim ko cikin 'yan fim wanda zai acting ɗin da ya kowane zama ƙasƙantaccen shi kai. Wai amma shi ka cewa suna kira a ɗauki mataki ga masu taɓa janabin manzon Allah, ɗan neman munafikin Allah. Tsohon banza, ɗan iska. Wai wai kai in shi yasa ahlus sunnan Kano Allah shi muku albarka, kun nuna mana kuna da haɗin kai. Allah shi muku albarka, amma ku yi hankuri. Na rantse da Allah babu inda aka ci mutuncin addinin musulunci a yanzu a zamanin ga ko Isra'ila kamar Kano. Kamar Kano. Kowane iskanci a Kano aka yi. Kowane iskanci a Kano aka yi. Sai yake cewa su kuma da'awar su ƴan ɗariƙu da ƴan bid'o'i suna da da'awar kashu alal umuril gamida. Duk wani abu wanda a ɓoye to su suna sun san shi. Kun gane ko? Wal haqa'iq, duk waɗansu abubuwa da a can wasu sun san su. Hatta kharaja fil kalami an zalika an qa'idatul fuqaha, har sai ya cikin ƙa'idodin malaman fiqh ya shiga wasu fiyati wa akhraju bi zalika an siratil mardiyya. Kun gane ko? An siratul mardiyya, har ya hita daga sirar da an ka sani daga karɓaɓɓiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da dai sauran maganganun da malamai suke kawowa a kai. Don haka ga malaman da suka ce Malam Lawal Triumph da Malam na Muhammad Nasiruddin Albani suna da ifantar da hadisan, mun kawo waɗanda da ifantar da hadisai ko mu kawo ba? Duk malamin da ya hitar da hadisin nan ya bayana bai inganta ba. Ga Ibnu wannan min suna nai, ga wannan. To jama'a, dan wani malami ya ce jama'a ba sai an wa annabi ƙarya a hauhe da kaciya ba, shikenan sai a yanke mai hukunci ya zage manzon Allah. Eh, tsakanin ku da Allah in mun ga ce muna haka, duk wata wasa da za mu yi da annabi za mu yi ta mun ana zaman lahiya. Kai, kun san wai manufar wanga rikici na malam? To zan sake maimaita abin da na faɗi. Gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf gida gida, lokacin da ana campaign ya yi alkawali da 'yan kogo, in ya ci zaɓe zai hitar da Malam Abdul Jabbar. Kun gane ko? Ya yi musu alkawali an ka ci zaɓe. Kullum 'yan kogo na biyar Abba Kabir Yusuf, mun yi alkawali da kai ka ban malamin mu can tsari. Kullum suna take mai gidan wuta. Sai ana ƙoƙarin kullum wani malami wa'azi sai a ce ya zagi manzon Allah Kano. Kun san da sun ka fara Sani Rijiyar Lemu an ka fara kai ƙara ai. Kun gane ko? Shi sun ka fara kai ƙara sun ka ce ya zagi manzon Allah. Sun ka sake ɗauka sun ka kai ƙarar Dr. Abdullah Gadon Ƙaya. Sun ka sake sun koma kai ƙarar Lawan Triumph. Sannan sun ka sake dawa. Wai dole da tun da malaman ahlus sunna su sun ka tattauna da Mallam Ado Jambiri. Don hakan ga dole dole sai an tamu ɗaya daga cikinsu an laƙa mai wannan laihin. Kuma alhamdulillah, kun san shi Bahaushe cewa baki mai yanka waya. Shekaran jiya ina ganin ranar Lahadi sai ga deputy gwamna ya ce wurin Mauludi na Kano. Bayan ya yi ƙoƙarin shi ana Malaman Triumph laifi, sai ya nuna hukuncin da an kawa Abdul Jabbar can baya siyasa ce. Ko? Sai na ce to, sai muka ce to alhamdulillah. Kuna haka cewa Abdul Jabbar an yi mai hukuncin da ya dace jiya. Sannan yanzu ga wani ya yi laifi a yi mai wanda an kawa Abdul Jabbar. To kuma kai mai girma gwamna ka dawo ka ce siyasa ce, to wace siyasa? Sai kai mana bayani, siyasar demokuraɗiyya irin taku ta Kano ko siyasa ta Alƙur'ani da Sunna?
Don siyasa ta kasu gida biyu. Dama kalmar siyasa larabci ne, ba Hausa bace. Kun gane ko? Tun da haka ne, shin wace siyasa gwamnan deputy gwamna na Kano Kano? In dai haka ne, mu babu ruwanmu. Shari'ar musulunci ta tabbatar da duk wanda zaki manzo Allah hukunci ne hukuncin wa? Kisa. Alƙali ya yanke ma Abdul Jabbar ko Abdul Jabir hukuncin kisa. Dalili da ya soki manzon Allah, ya siffanta manzon Allah da cewa mazanaci ne. Manzon Allah yana kaza, babu abin da bai dan manzon Allah ba mugunyar kalma. Akan haka an kai mai wannan hukunci ko? To gwamnan Kano, in ka ga dama ka saki Abdul Jabbar, in ka zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala mu gani za kai da kai da Allah kai. Eh? Ko ba haka ba? Ka saki mallan tun da dai buƙatar ka ta biya, kai ko ka zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala mu gani da mu da kai. Wa zai sha? Amma ba magana su sun zagi Allah ba, sun zagi manzon Allah ba, kuma su ɗauko su aza muna ba. Eh? Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Mutum na ya aikata sabon Allah, ya aikata babban zunubi, sai ya ɗauko shi ya laƙa ma wanda bai yi ba. Kun ce annabi hankaka, kun ce annabi raƙumi, kun ce annabi kai ne sama, kun ce annabi ƙawahuwa ne kaza, kun ce annabi kaza. Amma mu mun tawo hadisan da kun ka ɗauko rubabbu na ƙarya muka ce ba ingantattu ba ne, ba shi ka nuna darajar manzon Allah ba. Darajar manzon Allah shine biya alƙur'ani da hadisai ingantattu. Kun gane ko? Shine. Sannan in ƙur'ani da hadisi za a bi, wallahi ku ɗan bid'a kun sani. Kuma wallahi Allah ya shaida na, wallahu shahidun ala ma aqulu. Wallahi Allah ya san ba ku san hadisan manzon Allah. Kuma wallahi kuma kun san hadisan manzon Allah ba sana'a ku bace. Abinda kun ka iya shine a zauna a wa manzon Allah waƙa ta ƙarya. Ku to ku kama tallata ta, kuna rera ta, kuna ganin kun ci gaba. Wannan shine sana'a ku. Amma dai magana mafi inganci, malaman da ke sun su sa bakin su. Na jin nan wani malami cikin garin gana cewa wai missa kullum wai in za a ci an saki manzon Allah wai mu gehen mu aka cewa. Ka ji tsoron Allah malam kaji. Ka ji tsoron Allah, kariyar da muka iya ba manzon Allah kai baka bashi ita. Hadisi haka iska mai ingantacce daga manzon Allah ka ce bai daidai da mazhaba ku ba. Eh? Ka ce bai daidai da mazhaba ku ba. Na rantse da Allah duk mazhabar duniya an ka tara ta an haka mana hadisan manzon Allah guda mun son ta da shi. Mun son hadisan nan guda da manzon Allah duk mazhabar duniya. Duk malamin da a duniya. Ɗaya daga cikin ɗaliban ku an haka hadisi ya ce ko hadisan ba su inganta ba, Shehu Usman ya yi waƙa sai da waƙa. Mu mun yarda da Shehu Usman mutumin kirki ne, wanda ya karantar da abin kirki, amma kuma yana da daidai yana da kurakurai, inda ya kurakurai ba za mu karɓa ba. Ku ko ba ku da wannan maganar Shehu Usman ma kuna iya ɗauka ta ku aji ta manzon Allah. To haka buɗe baki ka ce muna haka nan, kaga ba kai muna adalci ba. To ba mu taɓa jin kayan magana ba, ga wasu nan sun ce manzon Allah hankaka algawa ta malam, sun ce manzon Allah raƙumi algawa ta malam, sun ce manzon Allah ga yana. Akwai ma wanda ya ce kai ko shehi ne ma shi an manzon Allah ne. Akwai wani malami da abin ga Jos ya ce Shehu Ibrahim shi a annabinsu. Duk yana nan ga social media. Mista duk ba mu ji kuna ɓaɓatu ba. Eh? Don haka ga magana mafi inganci, gwamnatin jihar Kano in ke ga dama ka saki Abdul Jabbar, babu ruwanmu, amma dai ba sai ke muna kazahi ba, ba sai kuma malaman mu kazahi ba. Wallahi Abba Kabir Yusuf manufarka da kai da yaranka wallahi ku saki Abdul Jabbar, shi ya manufarku. Muna da dalili karara, muna da kasusuwa karara, ina da shi cikin wayata. Mallam Abba in ka kare ke ka sa cikin kasa kowa ya gani. Inda ɗan Abdul Jabbar ya ce sun yi alƙawari in gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ci za a zo da doki bakin gidan yari, a zo ma mallam ya hito da gidan yari. Wannan alƙawari na tsakanin kai da su, to sai kai ƙarya. Sannan mu ƴan Kwankwasiya mun san kuna da tsananin adawa da mafi yawan malamanmu na Ahlus sunna. Ba mu san wani ɗan siyasa marashi mutunci ba, marashi ganin girman addini ba, wallahi kamar ɗan siyasa Kwankwasiya. Shi yasa in kuna iya tunowa sanda an kai sa 2023, ni ina daga cikin waɗanda ba mu yadda dawa ba ta yi Kwankwasiya ba. Saboda Kwankwaso ka hannun bari ya ce in kai Kwankwaso har da Allah yana tuhuma wanda bai daidai ba. Ya taɓa dibin Allah ya ce shi bai san hikimar da Allah ya sa ya kuji ba. Eh? Kwankwaso ka san izzata saboda kwana wani azafi su kujerar Allah, shi ka ba da mukami shi ka sauke ba. Don haka sai ɗaya sha toka shi bai san hikimar da ta sa Allah ya kuji ba. Don Bai san hikimar da ta sa Allah za ka ce ba Allah ka tura mai kuje cikin hanci ne ya Allah, don ka nuna mai hikimar da ya sa ka yi shi.
Amin.
Allah ka tura mai kuje cikin hanci shi kasa hita sai ya rabe hanci ya tsaya.
Amin.
Don ka san hikimar da sa an kai kuji. Ka ya taɓa cewa sadda an kai rigima da ƙasar Denmark ta ɓaci manzon Allah, an ka ce ba a sayan kayan tacce don ɗaya an ɓaci wani mutum. Ko kun adadin mummanci shi na hukuka ce mana ya tuya takarar shugaban. Na rantse da Allah na hasunta ne mu da shi. Wai kuna ta mama wai an ka magana, wallahi na hasunta ne mu da shi. Magana wai kabilanci ku aje ta gehe. Wallahi ne duk wanda zai cewa ya soki addini na, yace ƴan mallami ba ɗagaggen wando ga mallami ba, in kan waye yassa ya hawa membari ya wa'azi ya soki ta yesu, su ko sai sun hawa membarin siyasa sun dura mai ashar duk kun mance. Wai wanga aka cewa ya ce dan wanda ya ruguza min addini na, ya ruguza min tahiyata, wai shi aka tuna ne ya gyara min duniya ta, to duniya gidan zama ce. Eh, nan da mu tabbata. Eh, don haka ga magana waye ta so ma ya ce ma ai kaza kaza ina, wallahi ba ta so ba. Ƴan Kwankwasiya muna roƙon Allah waɗanda adda rabun shari'a da cikin ku Allah shirye she su.
Amin.
Waɗanda ba su da rabun shari'a cikin ku Allah ya wargaza siyasa. Allah maɗaukakin sarki in dai ba ku da gyarawa, Allah maɗaukakin sarki ya sa ku riga kowa faɗuwa zaɓen da za a yi 2027. Allah kakkame da mulki ga mutanen Kwankwasiya 2027. Allah ka ragargaza tahiyar 2027 ga 'yan Kwankwasiya. Allah ka ragargaza tahiyar 2027 ga 'yan Kwankwasiya. Allah duk inda sun ka dawo Allah kakka ba su nasara. Allah in ka kaddace ba su nasara Allah ka sa su kuka cikin zaɓen da za su yi. A ita duniya ta inda za ta duniya liman yuhibbu liman la yuhibbu. Ana iya addu'a mu a jinkirta ta. Annabi Musa da yawa Fir'auna addu'a sai da aka shekara 40 ya ga ijaba. Kar ku yi tunanin mai ta addu'a ku ce ba ta kama ku, amma dai sai mai muku addu'a. Haka kawai ɗaya a dawo daga sunan ɗaya malam bai NNPP ba sai a bi shi kawai a yi ta mai kazahi. To duk ku bi mu guda guda wallahi duk da mu guda ta duk hadisin ƙarya aka jingina mu Annabi Muhammad in dai bai da isnadi. Ba wai irin wani abu jabbar ka yi ba ko ƴan Qur'ani na zo na cewa wai masussuka, wai a ɗauko masussuka, wa masussuka, wa masu, wallahi mu masussuka uba ne muka ci. Wai a ɗauko masussuka a yi muƙabala da shi. To ku ƴan ɗariƙa ko yarda da masussuka da addini ne? In kun yarda ta yi masussuka ku yi mana bayani don gaba ɗaya masussuka gaba ɗaya ya daidai ku gaba ɗaya. In kun kasa to ka masussuka. Na rantsi da Allah mu sussuke shi mu saɓe shi mu sheƙi shege. Masussuka ne kuka ɗauke masussuka ko masussuka abin da ya sa mallaman Katsina da gwamnatin Katsina Allah lalatattu. Katsina mallaman Katsina da gwamnatin Katsina su Allah lalatattu. Gwamnan Katsina shi Allah lalatacce shi ya ba masussuka da ba a soki manzon Allah. Mu wallahi inda garin ga yake sai an yi wallahi kare jini biri jini da mu da gwamna. Wallahi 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 in garin ga yake sai mun gwada mai ɗiya maza muke. Amma saboda yana can garin can garin da kowane ɗan iska ya taso shi kenan dama muku Kano ne. Irin kwata ɗan iska. Mu kan dai Sokoto Allah shi muku albarka Sokotawa. Mu muna wa Sokoto addu'a da shugabannin Sokoto da malaman Sokoto da sarakunan Sokoto duk Allah shi muku albarka. Mu wallahi kowace aqida ba ta ɗauko irin waɗannan rigingimun da wannan ta faɗa ana yi Sokoto. Mu ba a waɗannan ɗabi'u Sokoto. Ba ka jin waɗannan don hakan ga Sokoto dole mu girmama shugabannin mu dole. Wallahi sun yi adalci wani ɓangare. Ina nan na addini da na ma mulkin da na sarauta wallahi sun yi ƙoƙari. Mu Allah ka ƙara tsare mu daga garin Sokoto da jihar Sokoto. Duk abin da annabi musiba Allah ka tsare jihar Sokoto daga gare shi. Allah ka ba Sokoto kariya. Allah ka ba Sokoto kariya. Allah ka tsare mutuncin jihar Sokoto da mutanen jihar Sokoto ya Allah. Allah ka dawo ma Sokoto da arzikinta mai yawa mai albarka. Duk wanda ya nufi Sokoto da shari Allah ka mai da mai da shari ne akai ne. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.